Shiri, ku yi shiri, kowa ya sa wai shi caji. Za a yi live ƙarfe 8. Ƙarfe 8 za a yi wani babban live da Tous pour le Niger da wani conseiller. Mashawarci wanda a lokacin Baba Tanja, wanda ta Baba Tanja ya naɗa, wanda suke ba da shawara game da harkan man fetur na Niger tun daga farkon tono shi har zuwa lokacin da za a saida shi, kafin 'yancin amana su zo su juya Baba Tanja. In muka ce mashawarci, masani kenan, wasu 'yan gwagwarmaya ko kuma wani ɗan kishin ƙasa wanda Tanja ya tace hankalinsu ya nura da kishin ƙasarsu ya sa su, su ne za su yi ruwa da tsaki game da ba da shawarwari yadda za a tono man Niger, da yadda za a sayar da wa talakawa, da yadda za a bi tsari da shi, kafin lokacin da Salou bai ci amana ƙasa, ya ci amana al'umma, ya sauke Baba Tanja. Wannan mutum akwai sirrika da bayanai a cikin ƙwaƙwalwarsa, cikin bayanansa da abubuwa da yawa. In ya yarda, insha Allahu ya zo zai yi bayani dalla-dalla kan yadda man nan yake, da yanda Baba Tanja ya so, da yanda ya shirya, da yanda suka ba da shawarwari aka ɗauka, yanda aka so a yi da man fetur naku na ƙasar Nijar, kafin lokacin da 'yancin amana suka zo suka kifar da Baba Tanja, suka kawo Turawa babbaku da warwaru suka anshi ƙasar. Wannan shine takaddamar da ake ciki yau shekaru 14 ko 13 da aka shiga wannan takaddama, ko kuma a ce ake cikin bala'i da masifa na zalunci 'yan siyasa da Turawan yamma wanda suka haɗa kai suka sauke mulkin Baba Tanja. Baba Tanja lokacin da ya amshi wannan, ya tono wannan mai, ya yi tanadi, ya yi ma 'yan ƙasa albishir, ya yi ma talakawa albishir. Wannan alkawari da yawa da ya ɗauka da albishir, Allah bai nufa ba. Sai wasu 'yancin amana suka zo suka sauke Baba Tanja, suka kawo kuma 'yancin amana suka anshi ƙasar. Har yanzu Nijar man nan ba wani talaka wanda yake cin amfaninsa yau ko gobe. Nijar ana nan cikin talauci da yunwa da wahala. Ku zo ku saurari bayanin arzikin ƙasar ku da yanda aka yi aka haɗa kai da 'yancin amana aka sabke shugaban da ya so ya fidda ku daga cikin talauci da yunwa. Don haka wannan shawara ta rage ga mai shiga rijiya. In mutum ya ga dama ya bi gaskiya, in mutum ya ga dama kuma ya bi son zuciya. Mu dai mun ci shugabanni 'yan siyasa da wa'anda suka sabke Baba Tanja, sojoji da 'yan siyasa da suka zo mulki, su ne ummal aba'isin jefa Nijar cikin talauci da yunwa, ko jefa ta ko dawwamar da ita cikin wannan tafiya. An yi shiri na kubcewa daga hannun France tun daga lokacin Baba Tanja, amma 'yancin amana da ke da kwai cikin ƙasa da azzaluman shugabanni da suka haɗa kai da Turawan yamma suka zo suka juye muku wannan Baba Tanjan naku, har aka dawo cikin wannan takaddama, har yau kuke ganin Nijar ana cikin yunwa da talauci. Don haka ku dage game da bibiyar al'amarin ƙasar ku, 'yan uwa.